Kotu ta yanke ma wani tsoho ɗan shekara 70 hukuncin kisa a Kano. Wata kotun addinin Musulunci da ke jihar Kano ta yanke wa wani tsoho mai shekaru 70 hukuncin kisa bisa dalilin kama shi da laifin yi wa wata yarinya 'yar shekara 12 fyaɗe. Alƙalin kotun, Mai Shari'a Ibrahim Sarki Yola, ya bayyana cewa za a kashe mutumin mai suna Mati Audu, ɗan ƙaramar hukumar Tsanyawa, ta hanyar jefe shi. Sau huɗu ana ɗage shari'ar domin ba wa Mati Audu dama ko zai sauya matsayinsa, sai dai duk lokacin da aka koma kotu, Mati Audu yana tabbatarwa kotun cewa shi ne ya aikata laifin ya yi wa yarinyar fyaɗe, sai dai ya buƙaci a yafe masa. Hakan ya sa Alƙali Ibrahim Sarki Yola ya karanto sassan Alƙur'ani mai tsarki da kuma wasu hadisai waɗanda suka nuna girman laifin da ya aikata, sannan ya yanke hukuncin kisa ta hanyar jefe shi, bisa ambato sashi na 127 na kundin shari'ar Musuluncin jihar ta Kano. Sai dai bayan yanke wannan hukuncin, mutane da dama sun yi ta cece-kuce, inda wasu ke ganin cewa hakan shi ne daidai, wasu kuma na ganin cewa wannan hukuncin ya yi tsauri, kamata ya yi a sauƙaƙa masa.